Wa ya san gobe? Babi na 50. Bismillahirrahmanirrahim. Har sai da ta gaji don kanta ta yi shiru, sai kuma ta dinga sakin ajiyar zuciya alamun ta fara sauka. Yana ɗago ta ya ga tuni ashe barci ya ɗauke ta. Murmushi ya saki ya ɗaga ta cak ita da uban cikinta ya kai ta bedroom cikin dabara. Ya sauya mata kayan barci ya gyara mata kwanciyarta. Sannan ya dawo falo ya gyara gun da suka ci abinci. Ya haɗa kwanukan ya wanke mata su tas, don ya san matuƙar suka kai safiya sai ta wanke kafin ta haɗa breakfast. Lokacin da ya dawo tuni ta daɗe da yin nisa cikin barcinta. Ya jima zaune yana kallon ta, ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Haka nan da wannan uban cikin nata da ya fi watanninsa girma. Har yau ba ki gama sanin irin matsayin da kike da shi cikin zuciyata ba Fadila, sai dai na sani, lokaci zai ci gaba da nuna miki, ya faɗa a fili. Bayanta ya koma ya kwanta bayan ya janyo ta jikinsa, ya sake tofe su da addu'o'in tsari na kwanciya barci. Hannunsa ɗaya na saman cikinta yana shafawa. A hankali yana jin ƙaunar abin da ke cikin nata yana sake ratsa shi. Ƙarfe 10 suna falon zaune abinsu. Garin na lulluɓe ne da hadari kaɗan, don haka babu batun rana. Sanyin AC da ƙamshi mai taushi ne ke ƙamshi a falon. Tun ɗazun ya tsira mata ido yana dariya ƙasa-ƙasa. Tun safe yake ɗawainiya da ita. Wanka ya shirya ta, ya ba ta ayabarta, sannan ta ƙi yarda ko ɗaya su haɗa ido. Kunyar abin da ta yi masa jiya ke cin ranta. Tana ganin ta zaƙe da yawa ta gaya masa maganganun da ya cancanci ya yi fushi da ita, amma ya ƙi. Maimakon haka ma sai ya ɓige da yi mata hidima da ɗawainiya da ita. Zuwa can ya sake tsunkularta ta sa hannunta ta ɗan buge shi, ba tare da ta kalle shi ba. Ta san dai abin da yake so. Da dai ya ga ta ƙi kallonsa sai ya sure ta gaba ɗaya ya aza ta bisa cinyarsa yana leƙen fuskarta. Haba baby na, so kike ne yau na susuce? Gaba ɗaya yau kin hana min kallon sexy eyes ɗinki. Sai ta faɗa ƙirjinsa tana hawaye. Ka yafe min mijina, na yi maka rashin kunya, na yi maka tsawa jiya. Na mance lokacin da ni ka ɗauke ni muka tafi wata ƙasar tsawon watanni 2 kacal. Kishinka ne ya min yawa har na aikata hakan, amma. Da sauri ya tura harshensa cikin bakinta ya hana ta ƙarasa maganar. Tun ɗazun dama leɓunan nata ke ba shi sha'awa. Daga bisani ya cire yana share mata ƙwalla. Kada ki sake yi min asarar hawayen nan masu tsada. Bayan already na gaya miki ba za ki sake kuka ba har abada. Ni ba ki yi min komai ba. Aliyu miji ne ɗaya da ɗaya, wanda samun shi a irin wannan zamanin sai an tona. Wuni suka yi tarairayar juna, ita tana ƙoƙarin faranta masa shi yana ƙoƙarin kyautata mata. Ganin ba shi da niyyar fita ya sa ta tambaye shi, kyau, yau babu inda za ni sai la'asar. Ina tare da masoyiyata. Dariya ma ya ba ta. Aliyu mayen soyayya ne. Wani lokacin idan ya cika ta da ita sai ta rasa inda za ta tsoma ranta. Duk da cikinta hakan bai hana ta sakar wa Aliyu kanta ya yi yacce yake so ba. Duk da ƙoƙarin ɓoye zalamarsa da yake hakan bai hana ta ɗago shi ba. Shi kansa matsewa kawai yake. Amma ya san zai yi kewarta ita da bebinsa. Ba kewa ba ne ba. Ya yaba sosai da juriyarta da jarumtarta. Sau tari takan danne farin cikinta don shi ya samu nasa. Hakan yake ƙara masa ƙaimi gun kulawa da duk wani abu da zai kawo naƙasu ga walwalarta. Sai da ya yi la'asar ɗin sannan ya ce zai je shi da Nasiru ya yi musu handling ɗin komai. Ana magariba zai dawo su je ta siyi abubuwan da take da buƙata. Ta kashe hand dryer ɗin da take busar da gashinta da ita, My Haidar, ni ba na buƙatar komai. Kada ka wani kashe kuɗinka. Ya ɗau ribbon ɗinta yana taya ta gyara gashin. Ban son in tafi in bar ruhina tana buƙatar wani abu. Ta saki murmushi, ba na tsammanin ko shekara 4 za ka yi zan rasa wani abu cikin gidan nan. Ya sani Fadila akwai tattali, ko kaɗan ba ta da almubazzaranci. Na san wace matata, amma duk da haka a taimake ni a yi min alfarma, a je siyayyar nan. Ka fi ƙarfin haka a wajena mijina, na yi maka. Yana fita ta shiga kicin ta ɗebi fulawa ta kwaɓa cincin da kek a mixer. Ta ɗebi zallar tsokar nama ta gyara ta ɗora kan wuta. Abinka da harkar na'ura nan da nan ta kammala komai da wuri, har dambun naman ta naɗe cikin fefas masu kyau. Sosai ta gaji don ta jima ba ta yi aiki irin haka ba. Don haka ko da ta fito wanka zaune ta yi saman gado, tana ɗaure da towel. A haka ya shigo ya tadda ta. Kin yi aiki bayan fitata. Tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, waye ya gaya maka? Ya ƙaraso inda take. Kin manta zuciyarmu a haɗe take?
Kuma ina shigowa na ji wani ƙamshi kuma na tabbatar ke kaɗai ce mai irin wannan girkin. Cikin son basar da zancen ta ce, yanzu dai ka hanzarta ka yi wanka ruwanka na bayi. Ya gano wayonta. Ya ɗan kama kumatunta. Sarkin wayo. Zan yi wankan amma ba zan bar ƙorafi ba don kin yi zirga-zirga na san mai yawa. Dariya ita ma ta yi saboda ɓarotan da ya yi. Shi ya shirya ta tsaf cikin doguwar riga dark pink ta shadda, ya yi mata rolling da mayafi mai kyau yellow. Flat shoe ya ba ta yellow. Cikin tsokana take ce masa inye, shi kenan idan na sami baby girl sai na huta abina kawai. Huɗu nake so ki haifa min Fadila na. Zaro ido ta yi, huɗu? Haba my one, ai ba zan iya ba. Za ki iya mana Fadilan bebin Aliyu. Abin ai na Allah ne. Daga falon suka jiyo tashin muryarta. Ku fito mana haka, an shanya mu fa a tsaye, in ji Samira. Da azama ta miƙe za ta fito, Aliyu da ke fesa turare ya riƙe hannunta. Sai da ya gama ya ajiye turaren ya sa takalminsa sannan suka fito. Ta yi ta yi ta saɓule hannunta saboda idonsa ko don su Salima, amma ya yi mursisi ya ƙi sakinta. Har sai da ya sa ta a seat ɗin gaba ya rufe. Ina wuta su saka Fadila. Habaici suka dinga saki ɗaya da ɗaya, amma babu wanda ta kula a cikinsu. Sai ta shirya yi wa Aliyun hira mai daɗi, wadda ta janye hankalinsa bai fuskantar me su Saliman ke faɗi. Haka take so don dama ba ta ƙaunar ta ji har ranta ya ɓaci. Sai da suka ƙaraso ta zo fita sannan ta ce musu, idan tukunya na bori kanta take ɓatawa ba wani ba, idan kuma na raina kasuwa ko sautu ba na yi mata, ta fice abinta. Samira ta kama baki. Lallai wuyanki ya yi nisa, kin riƙa fa, da ni kike magana. Salima kuwa ido ta bi ta da shi ba ta ce komai ba. Zuciyarta na mata saƙe-saƙe kala-kala a kanta. Tana jin ya zama lallai ta ɗauki mataki, amma dole ta jira su dawo daga Umara tukun. Ga zatonta zai zauna ne cikin motar kamar yacce ya saba, sai dai wannan karon biyo ta yayi yana taya ta zaɓar duk abin da take so. Ya iya zaɓe kamar wani mace. Suna tafe suna hirarsu. Yana cikin yi mata dariya ne ta ga ya tsaya cak, fuskarsa a murtuƙe, yana kallon wani guri. Salima ce tsaye da wani suna hira har da dariya. Sakin kayan hannunsa ya yi cikin fusata yana wani irin huci da fushi ya nufe su. Kyakkyawan mari ya sauke wa matashin. Ɗago kai ya yi cikin fushi, "Malam me na maka?" Bai tanka masa ba illa wani naushi da ya kai masa. Take bakinsa ya fashe. Duba tafin hannu, kan bala'i, ya faɗi gami da hawa kan Aliyun da niyyar ramuwa. Sai dai da hannu ɗaya Aliyun ya kama hannunsa sai ji kake ɓas ya saki wata ƙara ya zube. Kansa Aliyun ya sake yowa da saurin gaske. Fadila ta tokare shi da hannunta ganin kamar bai cikin hayyacinsa. Sauran kaɗan ita ɗin ma ta kai ƙasa-ƙasa. Ta yi taga-taga ta dafa wata kanta ta tsaya. Wayarsa ya zaro sai ji ta yi yana magana da DPO na eriyansu. Yana a turo masa 'yan sanda. Da sauri ta sake yunƙurawa ta amshe wayar. Idanuwansa jajir ya ɗaukar wa Fadila tsawa, gami da miƙa mata hannunsa. Salima da ke gefe tuni cikinta ya soma juyawa. Da na sani mai tsanani ya rufe ta. Fadila ta girgiza masa kai ta ƙi bashi tare da juyawa don tafiya, don ta san abin ba zai yi kyau ba. Cikin fusata ya finciko ta sai ga ta a ƙasa. Ya amshe wayar yana ƙarasa wayarsa. Wani zugi ya ratsa mararta. Ta ɗaga hannu ta dafe cikin tana rintsa ido. Cikin 'yan mintuna sai ga folis har biyar suka cafke shi kuwa suka yi waje da shi. Aliyu na faɗa musu kada su soma sakinsa ko waye ya zo sai ya ba su umarni. Wani matsiyacin kallo ya juya ya yi wa Salima, sannan ya buga mata tsawa wanda ya sa hantar cikinta kaɗawa. Bala'i ya dinga zubawa. Allah ya sa area ɗin da suke ba kowa. Idanuwansa sun rufe ya manta a Shoprite suke. Tuni tsoro ya cika kowaccensu suka yi tsuru-tsuru gami da sake shirya taitayinsu. Ya juye ya koma Aliyunsa sak. Kallonsa duka suke yi. Sai da ya gaji don kansa sannan ya yi shiru. Daidai suke ficewa Fadila na zaune tun ɗazun da ta faɗi tashi ya gagare ta. Sai ta yunƙura sai zugi ya hana ta ta koma ta zauna. A hankali idonsa ya sauka kanta, wani tausayinta ya lulluɓe shi. Ya ƙarasa a hankali ya miƙa mata hannunsa da niyyar ba ta taimako. Ta sa hannunta cikin nashi don ta san dole tana buƙatar taimako. Ya miƙar da ita tsaye ta saki wata 'yar ƙara. "Ayya sorry baby na, ki yi haƙuri," ya faɗi muryarsa a raunane. Shiru ta yi masa ta saɓule hannunta kawai ta yi gaba ya bi ta a baya.
Tamkar kurame haka suka zauna a cikin motar, sai uban gudu da ya dinga tsalawa.
Yana tsaida motar ya finciki hannun Salima zuwa ɓangarenta. Samira ta dafe kai, "Ni Samira an shiga uku." Ta ja ma kanta. Ta fita ta ɗebe kayanta ta tafi. Ita kam Fadila nata kayan sun fi ƙarfinta. Don haka sai ta kashe masa motar da bai kashe ba. Ta kukkulle motar ta yi nata ɓangaren. Ƙarfe 9 jirginsu zai sauka. Don haka tuni Nasiru ya ɗebe su, su Sumayya har da Iftihal, wacce ita ma ta sha kitso da ƙunshinta na zuwa airport. Fadila cewa ta yi su je kawai. Fitarsu ta shiga wanka. Cikin lokaci ƙanƙani ta shirya kanta tsaf cikin ɗinkin shadda buba orange mai combination da blue black, sai zuba maiƙo take da ƙyalli. Ta maƙala fashion na sarƙa da ɗan-kunne mai duwatsu da abin hannu, duka blue. Sai azababben kyau ta yi, tamkar ka sace ta. Sai ka ce ba mai tsohon ciki ba, ko'ina a jikinta ƙamshi yake zubawa. Zamanta na 'yan mintuna ta jiyo shigowar mota. Ta saki ajiyar zuciya tana faɗin alhamdulillahi. Tsananin farin ciki ya hana ta miƙewa, duk da irin ɗokin da take na yin tozali da masoyinta. Shi kansa tun da suka sauka yake ta raba ido ya ga ta inda Fadilan za ta ɓullo. Sannu a hankali take takowa har ta iso inda suke tsaye, ana fiddo musu kayansu. Sallamar ta ce ta maido hankalinsu kanta. Aliyu ji yake yi kamar ya rungume ta, sai dai ya dake kawai. Ƙaunarta ce ke sake narkewa a cikin zuciyarsa. Ganin cikin nata ya yi ya sake girma fiye da lokacin da suka tafi. Kallon juna suke yi cike da murmushi da miƙa hannu don amsar ƙaramar jakarsa. Tare da faɗin barka da dawowa Ya Nur, kamar alamun ba zai ba ta amsa ba. Barka ka dai Maman Baby. Ba magana ne ƙanwarmu? Cewar Salima da ta zuba mata ido cike da ɓoyayyen kishi. Da fara'arta ta waigo ta dube su, a'a ina shirin ganawa da oga ne sannan mu gaisa.
Ya gajiya, kun dawo lafiya? Kusan tare suka amsa sai dai kowacce da yanayin da ta amsa ɗin. Hankalinsa gaba ɗaya ya raja'a a kanta, duk motsinta idanuwansa na kai. Hakan ya sake ƙulla mugun ƙulli a cikin zuciyar Salima da alwashi kala-kala. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta don idan tana tafiya tallafe cikin take yi. Don ji take yi kamar zai sauko ƙasa. Gaba ɗaya ta canza, kamanninta sun sauya. Babu yacce Aliyu bai yi da ita su je Dubai ko Indiya ta haihu a can ba amma ta ƙi. Ta ce ta fi so ta haihu cikin ƙasarta da danginta. Faɗa babu irin wanda Momi ba ta yi ba a kan ya dawo mata da Fadilan gurinta amma ya ƙi. Sai dai kullum ya kalallame ta da faɗin halin zai kawo ta. Ba ta san shi bai son Fadila ta yi nesa da shi ba ne. Tun bikin su Sumayya da Rabi'a Momi ta so riƙe ta, amma sai ya lallaɓa ta ya kai ƙararta gun Uncle Abba, shi kuma ya ce ta ba shi matarsa, ta bar su idan sun shirya a natse ya kawo ta. Tun da ya samu ya ɗauke ta ya ƙi maido ta. Tausayin Fadilar Momi ke ji. Kowa ya kalle ta sai dai ka ji ya ce sannu Allah ya raba lafiya. Anya yaro ɗaya ne a cikin nan? To ita ma Momin haka take zato, sai dai babu wanda ya sani. Don ko scanning ta ƙi yarda a yi mata. Ganin yadda Aliyu ke ta zumuɗi, har lallaminta yake ta je a yi ta ce a'a kada a yi ma kuma hakan ba ta samu ba, tunda su ma hasashe ne sanin gaibu ai sai Allah. Ya bari idan ta haihu ai za a ga ma ko mene ne. Tilas Momi ta samo mata wacce za ta taya ta zama, tunda ta ga babu alamun ma Aliyun zai dawo mata da ita ɗin. Baba Talatu cikin dangin Momi take, mace ce mai tsafta da natsuwa, kawaici da kunya, ba ta da surutu. Rasuwar mijinta dama Allah bai ba ta haihuwa ba har girmanta, kakansu ɗaya da marigayiya mahaifiyar Momi. Fadila na matuƙar jin daɗin zama da ita, tana taimakonta sosai, ba a iya harkar gida ba ma kaɗai. Sai su Samira suka tada tsiyar su ma sai an nemo musu mai aiki. Aliyu ne ya yi musu jan idanu sannan ya ce da su Baba Talatu tamkar kaka take a gunsa, kada wacce ta soma kawo masa 'yar aiki a gida. Taku huɗu biyu ta sake juyawa, da ƙyar ta samu ta yi hakan sau biyar, don bin umarnin Dr. Sa'ada. Tuni ta haɗa gumi sharkaf. Cikin dauriya irin tata ta juya ta shiga ɗakin Baba Talatu da ta kwanta yin ƙailula bayan sun gama hira, ta tada ta. Ganin lokacin sallar azahar na ƙoƙarin ficewa, ta farka ta dubi Fadila tana mata sannu. Ta amsa a kunyace sannan ta ɗaura tata alwalar. Falon ta tarar da Baban na yin tata, ita ma ta zube sannan ta tayar.
Baba Talatu na saman kujera tana jan carbi Fadila ta miƙe tana faɗin, "Yunwa nake ji Baba sosai, kamar ba ɗazun nan na gama cin ayabar ba." Baban ta kalli inda.